Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Imran, baka ji ciwo ba? Sannu.
Kar ki damu. Bari kawai ba ku ai ba laifin ki ba.
Laifina ne. Na fito ban ɗauko maka sandan ka ba, sai yanzu za ka fito ba.
Ba laifin ki ba ne ai. Ni ne na kasa haƙura daga cikin ɗakin kuma na fito. Na ɗauka kina nan falo ai.
Yanzu na shiga kicin ina haɗa mana karin kumallo ne, shi yasa ka ji na shiru.
To kar ki damu, da sauƙi ai, ban ji ciwo ba.
Ka yi haƙuri na ina.
Ba komai, kar ki damu.
Wato kiran mutane zuwa ga fita daga aikin gwamnati da kuma zuga samari cewa su yi wa karatun boko tawaye, da kuma kira ga cewa duk wanda ya yi boko ko kuma yake aiki a gwamnati ya zama
Asma'u.
Allah sarki Imran, na bar kai kaɗai ko?
Babu komai ai. Allah sarki Asma'u. Yaushe rabon da idanuna su ga fuskar ki? Musamman idan kika yi kwalliya, kika zama kyakkyawa a bar sha'awa.
Imran, idan babu idanu akwai zuciya. Idanu suna tafiya amma zuciya tana nan babu inda take zuwa. Ka riga kallona da zuciyarka. Ni ce dai matarka, ina nan kamar yadda ka sani.
Haka ne. Kin san a rayuwa Asma'u, wato wasu makafin suna kuka ne ba don komai ba, saboda sun sani cewa ba za su ƙara ganin komai a cikin wannan duniyar ba. Ni kuma ina kuka ne ba don komai ba, saboda na sani cewa ba zan ƙara ganin fuskar Asma'u ba, saboda ni ke ce duniyata.
Ka yi haƙuri Imran, ba ka rasa ni ba, ba ka rasa duniya ba. Babu abin da ka rasa matuƙar ina tare da kai.
Haka ne Asma'u, ba ƙaramar tausaya miki nake ba. Kina matuƙar shan wahala. Wani lokaci har zancen zuci nake yi. Wai shin Asma'u haka za ta dawwama tana wahala da ni? Tana ɗawainiya da ni a rayuwarta?
Haba Imran, wannan wace irin magana ce? Ban taɓa ɗaukan wata ɗawainiya da nake maka a matsayin wahala ba. Kai ne fa mijina, kai ne wanda nake burin ƙarasa rayuwata tare da kai. Farin ciki na.
Asma'u. Asma'u kenan, sarkin kuka.
Barkanka da zuwa.
Yawwa, sannan ki dai.
Na zaci ka fasa zuwa ne, Abba tun da sai tambayan ka yake.
Haba Asma'u, ya zan fasa zuwa? Wallahi wani abu ne ya ɗan riƙe ni a can, shi yasa kika ga ma na yi latti ban zo da wuri ba. Amma Allah ya sa hakan bai sa Abba ya yi fushi ba.
Ai dama baya zuwa ko ina ne. Yana falo ta gudu.
Ta bismillah.
Wa alaikum salam. Imran, lafiya lau.
Na yi
Na gajiya. To bismillah zuwa. Ya mutum Masha Allah.
Suna nan kalau.
Ka yi mamakin kira ka da na ko?
Kwarai da gaske.
Na kira Asma'u ne na tambaye ta, ta fito min da mijin aure wanda zan aure da ita. To sai ta ce min kai take so, kuma kai ma kana son ta. To shine nace ta kira min kai in tambaye ka in ji gaske ne abin da ta faɗa.
Gaskiya ne Alhaji. Ina matuƙar son ta kuma ita ma tana so.
Alhamdulillah. Ina son wanda zai aure ta ya zama jarumi kuma ya zama mai ƙwazo. Abin da nake nufi, ina nufin mutumin da zai fita ya nemi nashi na kansa, wanda zai iya riƙe min ita. Me sana'arka?
To, Alhaji, a hakikanin gaskiya dai ni abin da na karanta shine zane. Kuma har yanzu dai Allah bai sa na samu aiki ba. Amma dai ina yin 'yan ƙananan zane wa waɗanda suke gine-gine ƙanana. Ta wannan hanya yanzu nake samun ɗan kuɗaɗen da nake yi wa kaina hidima ta yau da kullum.
Alhamdulillah. Wannan babbar sana'a ce. Kuma na ji daɗi, Allah ya taimaka.
Amin amin Alhaji.
Ka turo min manyan ka mai magana da su.
To Alhaji, insha Allah. Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Ya kuka yi da Abba, ya amince kuwa?
Asma'u, sai dai mu yi haƙuri. Abbanki bai amince ba.
Bai amince ba kuma? Saboda mai, Imran?
Abbanki ya ce bai amince da mu ci gaba da zama haka ba. In yi maran maza in turo iyayena don a yi magana a saka ranar auren.
Ka tsorata ni wallahi. Ka ga inda gabana yake ta faɗuwa?
Ya haƙuri. Kin san ni na fi ki zumuɗi. Abin da ya faɗa ba ƙaramin daɗi ya min ba. Dama ni a rayuwata ba ni da wani buri a rayuwata da ya wuce in ga na mallake ki a matsayin matata. Wannan shine kaɗai.
Ni ma haka.
Shi kenan, ni zan tafi. Za mu yi waya a zuwa anjima.
A shafi na 7 an ba da labarin Sadiq Sani Sadiq ya zama baba, ya samu karuwan ɗa namiji.
Sadiq
Sani Sadiq.
Ok, shine wanda ake cewa Gambo ubanta ne ko?
Shi fa.
Sai kuma me a shafi na gaba?
A shafi na 20 an ba da labarin tsakanin 'yan fim da 'yan Paris, inda ake bin su da jami'an tsaro ana kama su ɗaya bayan ɗaya.
Kaji ai, wallahi ƙasar nan babu doka. Idan da ƙasar nan da doka ba za a riƙa zaluntar mutanen nan. Wai mutane su je su gama yin abubuwan su su kawo kasuwa za su siyar. Can wani ɗan iska ci ma zaune ya je ya ɗauka shi ma yana saidawa.
Wallahi.
Ai gara da suka yi musu haka, gara su kwashe su gabaki ɗaya su kai su kurkuku. A ji wannan zancen da Allah, wannan kalan ba maganan jarumata ba ne?
Wace?
Rahama Hassan mana.
Au! Na ji labarin an ce za ta yi aure, amma a mujallar da ta fita wancan watan ta karya ta zancen, ta ce jita-jita ne na mutane.
Har yanzu tana kasuwa. Ko za ka ce a yi da kai ne, Imran?
Wa? Ta, jan aiki kenan. Wa ya gaya miki 'yan fim suna auren makaho? Ai su gaba ki ɗayan sun gaya miki sai kana da ɗan kashi sannan. Ki a tura ni nan wurin ai akwai da dai lafiya lafiya.
Assalamu alaikum. Zo, ina son ganin ki.
Sanda zuwa hajiya. Wannan. Asma'u, kuka me ke yi?
Ba kuka nake yi ba.
Me yasa ke ƙoƙarin ɓoye mu abubuwan da suke faruwa? Bayan kuma na san komai.
Me ka sani, Imran?
Na sani cewa mahaifiyarki tana zaraya a cikin gidan nan ne. Ba don komai ba, don kawai ta ga kin rabu da ni. Asma'u, ko ba na gani, hakan ba zai sa in kasa fahimtar abin da yake faruwa ba.
Me ke faruwa kenan?
Asma'u kenan. Kina ta ƙoƙarin tattalin zamantakewa. Bayan wannan yunƙurin da kike na ƙoƙari, ba zai taɓa kange yawan matsalolin da suke biye da mu.
Ba ka cutar da ni da komai. Ina zaune tare da kai cikin aminci da farin ciki. Baka rage ni komai ba, Imran.
Iyayenki sun fara gajiya da zamanki tare da ni. Saboda abu ne da ya bayyana a zahiri cewa ina cutar da ke. Kuma gaskiyarsu ne, ina cutar da ke ɗin.
Baka cutar da ni da komai ba. Ina zaune da kai cikin farin ciki da aminci. Baka rage ni da komai ba, Imran.
Na rage ki da abubuwa da dama, Asma'u. Tun daga lokacin da wannan lura ta same ni, hanyoyin samu na gabaki ɗaya suka tsaya cak. A yanzu haka ba zan taɓa iya baki kyakkyawar kulawa ba.
Babu wata kulawa da nake buƙata daga gare ka fiye da soyayya da ƙauna da kake nuna min. Ko waɗannan ma sun ishe ni.
Haka ne. Soyayya ta za ta iya gamsar da ke, amma ba za ta iya gamsar da iyayenki ba. Saboda na sani cewa wannan ranar za ta zo. Za su riƙa kallo na a matsayin matsalarki, kuma har su yi yunƙurin ganin sun raba ni da ke.
Ba na so ka ɗauki wannan a matsayin abin da zai tabbata, Imran. Ina so ka sani komai tsanani komai wuya, ina tare da kai, ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Kuma ina so ka sa haka a ranka.
Ni ma ba na so na rabu da ke, matata. Amma idan hakan ta kasance, babu yadda muka iya sai dai mu yi haƙuri. Asma'u, ni zan tafi wajen wancan aikin.
Ka fito? Ɗan saya ka kurɓa shayin, gashi na gama haɗawa.
Wallahi babu lokaci, Asma'u, ki banni kawai sai na dawo. Sai na dawo.
Na riga da na haɗa, ko kaɗan kaɗan kurɓa mana kamun.
To ba nan kurɓa ko babu yawa tun da rage. Sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a. Salamu alaikum. Wa ke magana? Imran?
Accident kuma aina yanzu yanzu ba fita. Wani asibiti aka kai shi?
Amin alaikum salam.
Mijina ne accident aka kai mu asibiti aka kawo shi. Na tambayi staff ɗinka su suka turo ni.
Yaya sunansa?
Imrana.
Imrana. Gaskiya ne. Ke menene matsayinki a gurinsa?
Ni matarsa ce.
Matarsa ce. To ki kwantar da hankalinki. Yanzu aka fito da shi daga emergency. Kuma matsalar da ya samu ba wata maiwa ba ce, ya samu buguwa ne aka. Raunin da yake kansa ma mun an masa ɗinki. Ba matsala.
Zan iya ganin sa?
Ba abin da zai hana. Dan yana ɗakin jinya, mu je in kai ki. Salamu alaikum. Saura. Zan ba shi lafiya. Zan koma.
Sannan ne.
Asma'u.
Ya jiki?
Jiki da sauƙi. Ba na ganin komai, Asma'u. Dare yayi haka ne?
Ba ka gani?
Wallahi ba na ganin komai sai duhu.
Gani a tsaye a gabanka, ba ka gani na?
Salamu alaikum.
Likita ce min yayi baya gani, me ya sami idanunsa?
Ka tabbata baka gani?
Doctor, ba na ganin komai sai duhu.
Subhanallah.
Me ya faru ne?
Kinga, ki same ni a office.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.